Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Macina Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Najeriya ta kashe sama da biliyan 1 wajen sayan makaman yaƙi da 'yan ta'adda tun a shekara ta 2015. Buhari ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da yake jawabi a wajen babban taron zaman lafiya na Afirka na shekara ta 2023 da ya gudana a birnin Nouakchott na ƙasar Mauritania. A nan kuma, hukumar yaƙi da fasakauri ta ƙasa reshen jihar Neja da Kogi sun kama ƙunshin tabar wiwi mai nauyin kilogram 253 a hanyar Abuja zuwa Lokoja. Hukumar ta ce kuɗin kayan da aka kama ya kai naira miliyan 20.6. Tuni dai kwantarolan hukumar reshen Neja da Kogi, Badajo, ya miƙa kayan da aka kama domin ɗaukar matakin da ya dace a nan gaba. Masu garkuwa da mutanen da suka sace manoma mutum biyu a Osun sun sake su tare da wanda ya kai kuɗin fansar. An sace manoman biyu ne a yayin da suke hanyar dawowarsu da gonakinsu a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Aiyedire ta jihar Osun a makon da ya gabata, inda masu garkuwan suka nemi a biya kuɗi naira miliyan 25. Sai labaran ƙasashen waje. Mataimakin shugaban ƙasar Gambia, Badara Joof, ya rasu a ƙasar India. Shugaban ƙasar Adama Barrow ne dai ya sanar da rasuwarsa a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter da safiyar Laraba. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Barcelona ta bayyana ƙudurinta na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙasar Jamus Ilkay Gundogan. Ƙungiyar na sha'awar ɗaukar ɗan wasan ne da zarar kwantiraginsa ya ƙare da Manchester City a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Macina Muradu.